Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, wannan wata na Ramadana, wata mai albarka, ya zo muku.
الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Barkanmu da wannan lokaci, da fatan muna cikin ƙoshin lafiya. Karatunmu na yau: عن أبي هريرة رضي الله عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: لا تحاسدوا ولا تناجشوا ولا تباغضوا ولا تدابروا ولا يبع بعضكم على بيع بعض وكونوا عباد الله إخوانا. أخرجه مسلم في صحيحه. Tarjama wannan hadisi, Malam Muslim, Allah ya gan shi da gafara, rawaito shi ta hanyar sahabi da ake mishi inkiya da Baban Huraira, yadda Allah tabbata gare sa da shi da sauran sahabbai gabaki ɗaya, yake cewa manzon Allah, tsira da amincin Allah tabbata gare sa, ya faɗa cewa: la tahasadu, kada ku dinga yin hasada ya junanku. Kada mutum ya ga abu a gurin ɗan uwansa ya dinga fatan wannan abin ya gushe ko ya tahiya shi ko ya asara shi. Duk lokacin da ya ga wannan mutumin, sai zan baya son wannan mutumin. Hasada kenan, ba komai ba dan saboda irin ni'imar da Allah ya bashi. Wannan abin, Annabi sallallahu alaihi wasallam, a matsayinka na kai mai san ma'aiki, tsira da amincin Allah tabbata gare sa, to ya hane ka wannan abin, kada ka yi. La tahasadu. Hasada mummunan hali ne, kuma abu ne wanda yake da alaka da zuci, abu ne a cikin zuciya, ba kowa ba ke ganin shi ba, sai domin lokacin in yayi yawa yana hutowa, yana bayyana daga aikunanka da irin maganganun da ke faɗa akan ɗan uwanka in nan za a gane cewa hasada kake mishi. Kaga tun abin yana zuciya, abin da yayi yawa shine har ya fara hutowa baki, kuma aka fara gani a aikace. Don haka ya kamata mu nisanci irin wannan mummunan hali. Allah subhanahu wa ta'ala ya warkar masu irin wannan hali, Allah ya kare su, kuma wanda ba sa yi, Allah subhanahu wa ta'ala ya kare su ya rabbal alamin. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce la tahasadu, ya ce wala tanajashu, hadan kada mu dinga yin najishu. Abin da ake nufi da najishu, ƴan uwa, shine mutum an zo kasuwa, ko ba a kasuwa ba, ya lalle ma a kasuwa, mutum ne yana sai da kadara, wani shi kuma wanda ba saya ba zai ya zo ya ƙara mata kuɗi don saboda a yaudaruwa ne. Misali, ni ne nake tallar kadara, ni ne nake tallar wata kadara, to he wani ya taho, ba saya ba zai yi wannan kadarar ba, amma yana so mu cuci wane ne, yana so mu cuci wane ne, he ya zo ya ƙara mata kuɗi. A wannan ai maimakon a saye ta da 10, ya ce ai 15 ko 20 ma, ai wannan kadara ta cancanci wannan kuɗi kaza. Ya yi ta bibanta, ya yi ta yabanta, ba komai ba sai dan saboda a cuci wannan wanda ya zo saya. Wannan kuma kuskure ne. Shi Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce kada mu dinga yin irin haka, kada mu dinga yin irin haka. Wala tanajashu, ya ce wala tabaghadu, hakan nan kada mu dinga ƙiyayyar juna, kada junan mu ya dinga ƙiyayyar junan mu. Kai kada ka tsani ɗan uwanka, ka zama ka tsane shi haka nan, bughd, ka zama kawai ka ƙi shi babu wani dalili, ba ka son ganin sa, ba ka son zama tare da shi, ba ka son yawo tare da shi, ba ka son hira tare da shi, kawai haka. Wala tabaghadu, ya tsani wane, ya tsani wane, ba abin da ya mishi, ba wani dalili ba, la alaka addini wala alaka wani abun duniya, kawai haka baya son wane. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce kada mu dinga haka. Ya ce wala tadabaru, hakan nan kada mu dinga ba junan mu baya. Wani abu ne zai haɗa mutane, abu bai kai kawo ba, kai ko ya kai ya kawo ma, ɗan adam mai kuskure ne. Ana wa Allah subhanahu wa ta'ala iya yaya, kai waye ɗan adam? Irin wannan in ta faru, ya kamata kada mu dinga ƙiyayya junanmu, kada mu dinga ba juna baya. Daga ga wane ba shi baya, shi ma ɗayan babu sallama tsakaninsu, babu ga maciji tsakaninsu. Wannan kuma Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ka ai haka, ya ce in an yi ma kada ya wuce kwana 3. Dan haka Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce la yahillu limri'in an yahjura akhahu almuslim fawqa thalath layan, aw kama qala sallallahu alaihi wasallam. Ya ce bai halitta ba ga mutum musulmi ya dinga ba dan uwan shi baya hawa fiye da kwana 3. Dan haka ya kamata mu kiyaye. In abu ya faru tsakaninku, an yi kwana 3, shikenan, ba haka a komo a dan gaisawa, a yahewa juna, a manta da abin da ya huce. Allah subhanahu wa ta'ala arzita mu irin wannan hali, don yawancin ba mu da irin wannan hali tsakani da Allah. Yana da wuya mutum ya ma abu, musamman ma abin yana da ciwo, a ce ka manta tsakanin kwana 3. Sai dai kawai mu ringa roƙon Allah, Allah arzita mu irin wannan hali. Ya za a yi? Allah subhanahu wa ta'ala ya waffaka mu. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ci gaba da cewa wala yabi' ba'dukum ala bai'i ba'd. Hakan nan kada shashin ku su dinga saidawa, kai shashin ku su dinga saida abin da yake tsakaninsu. Kada shashin ku Su dinga saida abu bayan ɗan uwan sun saida. Misali, mutum ne ya yi ciniki da shi da wani zabuni nashi, zai saya abu kaza. Kai kuma he ka shigo kai tsaye cewa a wannan abin ka zo ka ce wannan zabunin, wannan abin da kai alkawari za ka saya daga wajen wane, da nawa ce zai saida ma? Ya ce cai zai saida min da 10. Wannan misali ne, ya ce zai saida min da 10. Kai kuma ka ce a warware wannan cinikin da kuka yarjejeniyar da kuka yi, warware ta, zo wajena, na wajena ya yi kyau, na wajena ya yi kyau, kuma zan saida ma da ita da 9 ko kuma da 8 ma, da kuɗi dai wanda bai kai bai wancan ba kuɗin da kuka yi yarjejeniya da kai da wancan na fara. To wannan shine ciniki a cikin ciniki, ciniki a cikin cinikin ɗan uwa musulmi. Wannan Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce kada a yi irin wannan cinikin. Ko kuma shi wancan ya ce zai saida mishi da 15, shi kuma wannan ya zo ce a ta wajena ta yi kyau, kuma zan saida ma da kuɗi wanda bai kai bai wannan, zan saida ma da 10, to wajena ku warware wannan yarjejeniya. Wannan haramun ne, an hana mu. Dan masu kasuwanci ya kamata su kiyaye irin wannan abubuwan. Ya ga wani lokacin ma a gaba da gaba ne ma. A wane nawa ce zai saida ma? A bar da Allah bar mishi wannan kadarar ta wannan wajena, gashi nan ka zo ka ɗauki kaza da kaza. Wannan Annabi sallallahu alaihi wasallam ya hana, kuma yana cikin manyan manyan zunubai. Hakan nan saidawa a cikin saidawa, kaman yaya? Ni ne na yi alkawari da mutum zan saida mishi kaza. Afuwan, ni ne na yi mutum saya a cikin saya nake so in ce, saidawa a cikin saida shine aka zance, saya a cikin saya. Na yi alkawari zan saya abu kaza a wajen wane. Yau ne ce la ka saya a gurin shi, zo ka saya a gurina. Hakan nan saidawa, na ce zan saidawa wane abu. Na mun yi yarjejeniya da ni da wane zan saida mishi abu kaza. Lokaci da yayi kuma kamar lokaci yayi, sai wani ya taho shi kuma ya ce a wannan abin da zaka saida wane ni zan saye shi. Ni zan sayi wannan abin kuma zan ƙara maka. Nawa kace zaka saida mishi? Na ce zan saida mishi 10. Ya ce to ni zan baka 10, zan baka 15. Ku warware wannan cinikin da shi, ni zan saya. To wannan ma haramun ne, don saboda yana ɗauke da illar da aka ce ka a yi, yana ɗauke da illar da aka ce ka a yi irin wannan cinikayya. Allah subhanahu wa ta'ala ya samu gani, ya kamata mu kiyaye. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ci gaba da cewa wa kunu ibadallahi ikhwana, ku kasance bayan Allah ne ƴan uwan juna. Kada ku dinga irin wannan abubuwan. Bayan ku kasance bayan Allah ne, ku kasance ƴan uwan juna ne. Hadisin yana da tsayi. Hadisin yana da tsayi. Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa al-muslim akhul muslim, musulmi dan uwan musulmi ne. La yadhlimuhu wala yakhdhiluhu wala yakhdhuluhu wala yahqiruhu. Musulmi dan uwan musulmi ne, baya tozartar da shi. Khudlan, khudlan lokacin da dan uwanka yana kuskure, kada ka zo ka dinga ce mishi kai wannan abin da kake kaza ne, kai wannan abin za ka yi mishi nasiha. Kada ka zo ka dinga ce mishi, misali dan uwanka ne ka samu baya wasa, iya wasa da sallah, ko kuma yana aikata wani laifin, ka zo ka kai mutane suna kaza da kaza, kai ba kai, kai dama kaza ne, kai kaza, irin wannan faɗan da ake da ta nasiha. Annabi sallallahu alaihi wasallam ce kada mutum ya wa dan uwan shi irin wannan. Ko kuma a lokacin da yana aikata mummuna, ka zo zaka mishi nasiha ko ka hane shi akan wannan abin, kada ka zo kai ba lalataccen mutum ne, kai dama a unguwan nan babu lalatacce irin ka, kowa mutane wa kaga mai hankali yana kaza, ka danga mishi wannan sunan shi khudlan. Bai ba so mutum haka ba. Kuma kana buƙatar haƙƙi a gurin shi, wani bashi misali, ka bashi bashi ko wani abin, ka zo kana cewa kana so, kana buƙatar wannan abin da ka bashi, kada ka zo ka dinga cewa ina wannan abin da na baka, ko dama ba a baku bashi, ko dama an ce kaza, kai dama musamman kaza da kaza halinka yake. Wannan Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ka ai haka. La yakhdhul wala yahqiru, haka nan kada ka dinga rena shi. Kaman yaya ka dinga ganin ka yi shi alheri, wannan kuskure ne. Duk lokacin da wanda ya hika ka dinga zaton ya hika alheri, saboda ya riga ka shigowa duniya, ya riga ka sanin Allah, ya riga ka bauta wa Allah. Kuma duk wanda ke gani, duk wanda gani ka hi shi girma, kai ka hi shi girma, ka dinga kallon ya hika alheri ta fuskar cewa kai ka riga shi sabawa Allah, kuma shi kuma bai saba ba Allah ba lokacin da ka saba Allah. Da makamantan irin hakan nan. Haka kuma ya kamata mutum a ce an same shi game da ƴan uwan shi musulmi, kada ya dinga rena su, manya ne ko ƙanana, mata ne ko maza ne, kada mutum ya dinga rena su. Wala yahqiru, la yakhdhulu wala yahqiruhu, wala yadhlimu. Hakan nan kada mutum ya dinga zaluntar ɗan uwan shi musulmi. Zaluncin ɗan uwanka musulmi haramun ne, kowane irin zalunci. Da aka kamata mu kiyaye. Hadisin yana da tsayi kaman kanda na gaya muku. Dai za mu tsaya a nan wajen. Inda muka yi daidai daga Allah ne subhanahu wa ta'ala, shine ya waffaka mu ya mana damgantakar da hudan daidai. Inda muka yi kuskure ko tuntuɓen harce kuma daga ni ne kuma daga shaidan, Allah mini gafara da ni da ku. Wallahu ta'ala a'lam. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.